Ya ce a hanyarsu da suka baro Islamabad, lokacin da suka yi tattaunawa tsakaninsu da Amerika, wanda suka yi shafe awa 21 suna tattaunawa, suka ce a hanyarsu za su dawo gida birnin Tehran, suka gano cewa suka samu signal cewa za a yi attacking ɗin jirginsu. Bayan sun samu wannan barazanar threat cewa za a yi attacking ɗin jirginsu, da Mohammed Bagher Ghalibaf, speaker na ƙasar Iran, da kuma shi foreign minister da Abbas Araghchi da sauran intu suka raka su, suka samu labari a jirgi cewa za a yi attacking ɗinsu. To instead of su yi landing a Tehran, sai suka sauka a sunan shi Mashhad City. Da suka sauka a Mashhad, sai suka yi emergency landing, suka sauka a Mashhad City. Bayan sun sauka, sai suka hau bus, kowa ya hau bus, sai suka tafi separate road, kowa ya bi wani hanya daban-daban har suka zo birnin Tehran. Suka ce saboda ba su yarda da America ba, kuma kafin su je daman sun ce za su je wannan tattaunawa ne ba tare da sun yarda da America ba, saboda America ba abin yarda ba ne, mayaudara ne. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan an shafe awa 21 ana tattaunawa akan sun iya da su give up, su ba da uranium enriched na to 60%, sun iya da su ba da shi, a fidda shi daga ƙasan Iran. Bayan kuma jiragen ƙasan Pakistan na yaƙi guda tara sun raka su sun dawo, to a lokacin sai suka fara samun threat cewa za a iya attacking ɗin jirgin su. Sai suka emergency landing a wani ƙauyen Mashhad City, suka hau bus, kowa ya taho birnin Tehran. According to Professor Muhammad Marandi, shi ya faɗi wannan magana. Shi ya ce cewa sun samu threat, an yi musu barazanar za a kashe su, za a harbe jirgin su. Shi ya gaya a gidan Lebanese newspaper cewa lalle sun samu barazana saboda ba su yarda da America ba, sun san cewa komai zai iya faruwa. Yanzu haka ana ƙoƙarin tattaunawa ranar Alhamis, yau kenan, yau ranar Alhamis za a tattauna, yau ne ko wani satin Alhamis, amma dai ranar Alhamis ne ina tunanin yau za a tattauna tsakanin ƙasan America a kuma Pakistan. A Pakistan za a tattauna a Islamabad tsakanin America, delegation na America da kuma, amma ban sani ba ko Iran za su yi participate, saboda Iran sun ce ba su yarda da su ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.